Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Alhamis, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa. To, barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, babban bakonmu ya riga da ya shigo, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren shirin.
To, a halin yanzu masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda sanarwa ta gabata, babban bakon namu na yau ya shigo kuma ya zauna tare da mu da ku kai tsaye a cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Wato a yau mun samu bakunci shugaban ƙungiyar We Together Nigeria, wato Alhaji Ibrahim Abdulkarim, wanda ya shigo a wannan shiri domin mu tattauna akan batutuwan da suka shafi haɗin kai, ci gaban ƙasa da kuma al'ummarta. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da zuwa.
To madalla. To a ranka daɗe, a matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiya ta We Together Nigeria, wasu ba su ma taɓa jin sunanta ba, wasu kuma suna jin sunanta. Yaushe wannan ƙungiya ta kafu kuma menene manufofinta a taƙaice?
Assalamu alaikum. Ita wannan ƙungiya ta kafu kamar shekara 2.5 da suka wuce. Wato abinda mu muka lura a wannan tafiya, kuma da kaji suna an ce "We Together" da Turanci, ana cewa mu tare ke.
Eh, haka ne. Eh, muna tare.
Babban abin da ya shafe mu ƙasar nan, wani abu ne da ake ce mutane sun saki abin da ya kamata ya zama shine muhimmi, sai muka riƙe abubuwan da ba su ne muhimmi ba. Ita ƙasa tana ana juya ta, ana gyara ta da 'yan ƙasa.
Haka ne.
Duk lokacin da mutane suka aikacin cewa ƙasar ba tasu bace, ta wasu ce, aikin wasu ne su zo su gyara musu. Kaga akwai tunanin za ka kamar ƙasar waje ce za ta zo ta kawo mana kuɗi, ta kawo mana tallafi, ta kawo mana mu mu gyaru. Kuma ka fara tunanin cewa shugabanni ne suka lalace shi yasa, kuma shugabannin nan akan zaɓe su daga cikin mu, saboda in ba ɗan Najeriya ba ke ma ba za ka yi shugabanci ba.
Sosai.
Haka ko cewa kai za ka yi kansila, sai an ce daga wani wuri kake.
Haka ne.
Su ga shi kaga mu ne. Sai sun magana cewa a cikin tafiyar an samu ɗan gibi. Gibin da aka samu shine akwai abubuwa da suke zagaye mutane wanda ya kamata a ce an lura. Dama me yasa ake yin gwamnati? Ana yin gwamnati dan a kare dukiya, rayuwa da dukiya ta bil'adama. So da muka zauna muka tattauna muka dudduba dukanmu, sai muka gano cewa idan ka jawo labarin gaba ɗaya ka kawo ƙasa, tun daga agitation inda ake yi a Niger Delta zuwa 'yan Boko Haram, zuwa 'yan kidnapping, zuwa komai, abinda za ka fara cimma kataɓus shine value, shine kamar muhimmancin rayuwar ɗan adam. Kaga na ce ɗan adam, ban ce Bahaushe ba, ban ce Kirista ba, ban ce wani abu ba.
Duka haka, kowace ƙabila.
Yawwa, muhimmancin rayuwar ɗan adam sai ta koma ta zama ba ta da muhimmanci. Shi yasa mutum da aka ce mishi ya je ya kai magani asibiti, zai iya so magani ko da mara kyau ne ya je kai asibiti. Saboda me? Saboda bai san muhimmancin Darajar ba.
darajar ba.
Yasa kaga mutum idan aka ce zai yi tasha, zai ɗauki mutane kan mota, sai ya ɗauki mutum 10 a cikin motar da ya kamata ya ɗauki mutum biyar. Kaga bai san darajar ɗan adam ba.
Gaskiya. Haka.
Kaga haka kuma wanda aka ce mishi ya gyara titi don kar ɗan adam ya zo ya buga pothole ya faɗi ya mutu, kaga shi kuma ya ƙi gama titin. Saboda me? Saboda shi ma bai san darajar ɗan adam ba.
To ranka daɗe, kada ba mu katse ka ba, bari mu ɗan je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka dakata.
Haka ne. To masu kallon mu, kuɗan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. To barkamu da dawowa.
Barka dai. To a ranka daɗe, kafin mu tafi dan wannan hutu na takaitaccen lokaci, kana bayani akan wato yadda ƙasar ta hargitse, wasu ke ganin cewa ba su haƙƙinsu ne su gyara da kansu ba, sai an kawo musu agaji daga ko watansu ko wasansu ƙasashe, ko kuma sai Allah ya aiko agaji daga sama, ba mu sani ba. To kana ɗorawa a inda?
Eh, ina ɗorawa ne akan bayanin cewa duk wani abu da za ka yi tunani inda ƙasar waje ka je ka kalla ka ga yadda suka ci gaba, za ga an tattara duka bayanan kan ƙara ko kuma gyara rayuwar mutum nan koda guda ɗaya ne shi kaɗai. Za ga duk wani abu da ake ƙoƙari daga tun wani duk wani institution za ga an samar, ko an ji National Assembly an zartar da wani abu da ake cewa bill, to ana yin su ne saboda a kare mutuncin ɗan adam. So amma kuma wannan mutuncin ɗan adam sai muka ga cewa ya zama ba komai ba. Shi yanzu wanda ke son ma ya takarar ya zama shine zai ɗauko 'yan daba ya zo ya ce a daki wani. To ka kuma shine zai je National Assembly ya yi doka.
Ya kare.
Kaga abu, to shine abin da ke so in kawo mutane bayani su fahimta cewa abin da ya samu matsalar da muka samu, kaga yanzu duk wanda ya ɗauko mutane aka yi duka kuma aka sa shi kuma zai je dokar da kuma za a tsare rayukan mutane, kaga me an samu matsala. To sai muka ce matsalar da muke da ita ƙasar nan shine ba a san muhimmancin dan adam ba. Sannan yana da kyau a fara farko canza tunanin al'umma. Irin wannan program inda muke a fara adjusting mind din mutane. Na farko mutane su fara gane cewa shi mutum a addini na Musulunci ko a addini na Kirista, babu abin da a cikin ƙasar duniya ya fi daraja irin wannan dan adam.
Dan adam, haka.
Don haka nan abin da yasa ake gwamnati, to lokacin da mutane suke cikin dutse, lokacin da mutum ya bai fara sa kaya ba, duka in mutane sun zauna a colony ana ƙoƙarin a kare juna ne, a tabbata wani ba a yi mishi kaza ba, wani ba a cutar da shi ba. Za a ga har da mata warriors da komai, mata masu yin magani. To abin da ake ƙoƙari shine cikin su dai wannan mutane ya zama mutum ɗaya cikin su bai salwanta ba. Amma mu nan ne za ka ga mutum an turo motoci daga tasha, mutum huɗu, wai a ce wai mai kalangu ɗayan a kujerar direba, har da mutum ɗaya akan kujerar direba, sannan da mutane guda biyu a nan wurin, sannan sai ya hawo titi. Titin kuma kaga titin kuma ya san cewa akwai pothole, akwai wurare da cewa kuma tayar ma ba mai kyau ya ɗauko ba. Sannan ya haru dan sanda, shi dan sanda gaba ɗaya in ya gansu sai ya ce musu ₦20. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin mutane su je su mutu, amma shi a bashi ₦20. Ko kuma ɗan Road Safety sai ce shi ma a bashi ₦30. Duk ya ga lehin, amma zai ba su saboda duk gaba ɗaya mutanen da ya gani shi bai su wuce mishi ₦100 ko ₦200.
Kimar su duka.
Kimar su gaba ɗaya. Haka shi ma yanzu kidnapper, haka ina son in haɗa maka abin ne. Haka shi ma kidnapper shi ma sai ya kama sai ce 500.
Gaskiya.
Ya kama irin su Hajiya Fatima ya ga abin da sai ya ce shi kuma wannan biliyan 1. So haka abin yake. Ka kenan duka gaba ɗaya abin da ya faru da mu shine society ne muka rikice, sai ba mu gano babban matsalar ba. Saboda in ka sar matsalar har ka zo ka ce a baka shugabanci, to aikin ka koda kai ranka zai salwanta, ya kamata a ce ka kare rayuwar mutane. Dama abin na farko da ka so ka ce za ka yi kenan. Da haka nan za ka iya cewa zan bar kujerar nan idan me, idan ba a ce idan rayuwar wani za ta salwanta.
Za ta Salwanta, haka ne.
Su yanzu ƙasar America kawai, yanzu a ce yanzu ni ne nake kula da yin gini da wani abu, sai aka ce gini ya faɗo mutane sun mutu, ko kuma ni ne shugaban Road Safety aka ce mota ta yi accident irin adadin mutane kaza, sai ka ji ya fito ya ce na resign.
Eh, ana samun haka.
Kaga su, kaga wurin su kenan. Kaga saboda shi abin da ke tunani an wani abu na mutum ya salwanta a kulawar shi.
Kamar laifinsa ne.
Kamar laifin sa ne, sai ya taking responsibility. To yanzu mu kuma sai ne mun kuma muke ɗaukan shugabanni muna sa waɗanda su ba wai haka ba, su ke tura aje a kashe wani. Zaka ji ɗan siyasa yana faɗa maka kai sai mu sa a kasara shi ko za mu sa aika. Wannan kalmomi ne da mu da muke ta muna da matsayin siyasa muke ji wannan kalmomi. Sai muka ce to wannan irin tafiyar bai kamata mu yi ci gaba da ita ba, saboda muna da 'ya'ya, muna da jikoki wanda they deserve a nation better than abin da muke da shi yanzu. Tunda mu irin wannan ƙasar muka samu, to bai kamata 'ya'yan mu su gaji kuma irin wannan ƙasar ba. Sannan wannan gyaran kuma dole sai mun yi shi. To shi yasa tun farko muka fara kiran mutane muka ce to ku zo mu yi wannan tafiya, muna kiran ta "We Together". Na farko mu ne za mu yi, sannan kuma slogan din tafiya shine "Let's do it ourselves", shine ku zo mu yi da kanmu.
Da kanmu.
Magana cewa wani ne zai zo ya mana ba za mu yi ba. Sai muka ga cewa abin da yasa aka samu lalacewa ta samun mutane shugabanni, saboda shi shugabanci a siyasance ba ya tsaya ba ne a shugaban kasa ko ya tsaya ba ne ga gwamna, a ya tsaya ne ga al'umma duk gaba ɗaya da suke gudanarwa, har da shugaban asibiti da shugaban makaranta da sauransu, duk kowa sai yayi, da mu malamai da suke unguwanni da kuma fastoci da suke unguwanni da masallacin ku da cocin ku, duk sai sun hada gaba ɗaya, shine ake tafiyar da al'umma gaba.
To wato wannan tafiya dai ta game ƙasa ne baki ɗaya, ba wani yanki.
A sosai, ba wani. Ai dama abin da muka ce a tafiyar ma da muke mu yanzu, cewa muka yi da muka zo da muna kiran shi 9 plus 5 plus 5 formula. Shine mutum tara ne suka zauna Suka fitar da mutum biyar biyar a matsayin a mataki na Najeriya. Wayannan mutanen biyar biyar, in ka hada su da wayannan mutum tara, muka zama mu 54 a sashen mu na Facebook mai wai na WhatsApp. So a wannan da muka haɗu, sai muka ce to mu biyar ɗin nan, ana dama biyar ɗin zaka kawo irin ka mai irin tunaninka, ko da bai fahimta baka je ka fahimta da shi ka kawo shi. Amma ya zama mutum ne akwai entry point guda takwas da muka ba da. Yana yawa shi cultural person ne, shi ne yana da al'umma, shi kamar hakimi ne ko wani abu ko mini ko mai al'umma ne, yana wa mai kuɗi ne, zai kawo kuɗin shi kowa.
Masu faɗa a ji
Kana dai da wani abu da zaka kawo wanda zaka so idan ka kawo wa'annan, sai ka ce kuma wa'annan mutanen 54 kowa ya je ya kawo mutum biyar biyar, kaga muna da mutum 270. So muna samun mutum 200, sai muka rabe zuwa arewa, wancan kudu kuma suka ce ku kuma ku je yan kudu. Sai su ma suka zama, sai suka fara establishing su tara taran su kuma ya kawo guda biyar, biyar ɗin su kuma ya kawo wannan.
Su ma suka fara rarrabawa, eh.
Suna kaiwa wannan kuma sai suka fashe, sai suka koma abin da ake ce ma zones, shine sai suka koma South East, South South da South West. Mu ma sai muka zama North East, North West da North Central. To mu ma sai muka kawo biyar biyar din mu, muka kawo yanzu matakin da muke kenan. Yanzu za mu fashe wannan zuwa local government, wai zuwa state.
Eh, zuwa state,
Daga state kuma ta haɗu suka kai wannan 270, sai a je local government. Daga local government sun haɗu mun kai wannan level din, sai mu wuce mu kai abin da ake ce mataki na abin nan ward, shine ake kiran shi matakun zaɓe kenan ko?
Matakin gundumomi.
Gundumomi shine ward.
Haka.
To da zarar muka kai ward, kaga muna da mutum 270 a kowane ward. So wannan shi ake kira structure. Kuma structure din mun ce a kawo mutumin da zai iya ba da gudunmuwar 1,000 zuwa 5,000 a wata a wannan tafiyar, saboda abin da muka lura cewa tsoron da ake idan aka ce mutanen kirki su shiga cikin siyasa, suna tsoron abubuwa guda biyu. Na farko, za su ce babu structure inda za su yi takara, dole sai sun samu ubangida. So mu a cikin tafiyar mu mun ce abubuwa guda uku muke son mu sauya a cikin siyasar Najeriya.
To, me da me?
Na farko, muna son mu sauya shugabanci abin siyasa ubangida. Ba ma son a ce sai kana da ubangida sannan za ka iya takara.
sannan
Na biyu, muna son mu cire abin da ake cewa money politics, shine siyasa ta kuɗi.
Ta kuɗi.
A ce sai ka tun in ake ce siyasa ta kuɗi ce, to kullum wanda zai siyasa fa sai ya je ya sato kuɗin mu.
Haka ne, tabbas tabbas.
Ya fahimta?
Kwarai.
Kaga yanzu wanda ke tunanin gwamna nan da shekara kaza, abin da yake ƙoƙari ya je ya zama dan darakta ko ya zama dan kwangila ko ya zama wani yaron wani, hamasin ya kwasa saboda ya zo. To So ga dole sai mun gyara wannan.
sai lalitar ƙasa.
Na uku shine wannan na thuggery inan, saboda za ka ga har wanda ke takarar gwamna, za ka ga shi da yan daba da barandamin su suna yawo cikin gari. Lokacin da ake siyasa za ka kamar an ba da license na mutum ya ɗauki duk irin makamin da zai ɗauka, ya dasi wanda zai datsa, ya shuri wanda zai shura. Haka to duk wani mutumin kirki wanda ya gama da duniya lafiya kuma yake son ya gama lafiya, kaga ba zai iya shiga cikin irin wannan ba. Sannan kuma irin wannan shugabancin shi ke ba mu ruwa, shi ke ba mu wuta, shi ke ba mu tsaro, shi ke ba mu komai. So kaga idan suka yi haka, kamar katanga ce suka sa dan su hana mutanen kirki taimakawa cikin abin da ake so a yi. To tunda dina cikin research da muka zauna muka yi, sai muka gano wannan, sai muka ce to na farko ya kamata mu ba da structure. Structure ɗin nan kuma ta zo as a movement, not as a party. Dan haka nan mu muna karɓan kowane party ka fito, kowane party ka fito, wannan wurin da zaka zo ne. Abinda muke son ka zo da su, akwai wasu values da muke son ka ɗauko da su.
Menene ka'idojin nan?
Ɗabi'u.
Ba ka a na farkon values ɗin da muke son, na farko, ka zama kai mutum ne mai tausayi, ka san muhimmancin bil'adama, sannan kuma ba ka da keta, ba ka da kuma kana da abin da ake kira integrity. Shine kuma muka ce kuma kana da abin da ake kira competence. Bature ya ce competence shine mai iya sanin aiki, makaman aiki.
Makama aiki, haka ne.
Ka fahimta? Kai ma ka goge. So kuma idan ka tattara irin waɗannan abubuwan da ake kira values ɗin nan, to ya kamata values ɗin nan su zama sun zama abubuwan da suka narke a jikinka ne. Ya za mu san wannan abin sun narke da kai? Muka ce za mu san su through malamanka, za mu sani through makwabtanka, za mu sani kuma cikin abokanan aikinka. Yanzu ina zo na ce Umar a cikin nan wurin aiki, za su gaya mana ai Umar fushin tsaya gare shi, ai Umar ya zagin mutane yake, ai Umar ma in ka bashi aiki tafiya shi yake, ba zai yi ba. So amma saboda yanzu ba ma lura, yanzu mutanen da ake kawo muna, idan suka zo za su yi mana campaign, babu wani abu da za su yi, kawai za su zo da yan daba da masu waƙa, a zo a yi waƙa, a daga hannun shi sikin sai ya wuce. Ba mu ji abin da zai kuma sai kuma ya zo ya gaya mana abin da zai mana. To mu a tafiya mu, tunda za mu samu mutum 250 a minimum a kowane ward, sai wayannan mutum 250 din sai su zauna su gaya mana a wannan ward din menene lalurorin mutane. To da shi muke son mu rubuta abin da ake cewa manifesto na We Together. Shi ya zama shine tsarin da za mu maka. To idan ka zo ka ce kana son kai takara, sai mu baka jadawalin wa'annan Wannan karamar hukumar ko kuma inda kake son ka yi representing, sai mu ce musu, to ka ga matsalar da suka ce suke da ita tsakanin malaman su da sarakunan su da manyan garin, ga kuma inda zaka same su kai musu bayani. In suka kai musu bayani, kai musu duk abin da zaka yi, to babban abin da muke kuma shine idan bayan ma ka zama, to za mu bi ka shekara bayan shekara, za mu ce cikin abubuwan da aka gaya maka za ka yi, ka yi kawai number one, number three ka tsallake, number five ka tsallake. Don haka nan idan aka yi scoring ɗinka shine sai ya zama muna da dama ta barin ka ka ƙara dawowa ko kai ka ƙara yin dawowa. So sai ya zama na mu abin sake yake. Idan mutum ya zo da kuɗin shi zai zo, sai ya ba mu naira ɗari ɗari, ya ba wani indomi, ya ba wani gishiri, ya ba wasu mata inda suka ga son abin da a ba su atamfa. In ya gama wannan, in ya sungumi takardar ya yi Abuja, to shikenan, sai bayan shekara 3 in ya je Abuja, ba ruwan shi da ku, ba san abin da ya shafe ku ba, ba ruwan shi da abin da za ku yi. Saboda me? Saboda al'umma ta ƙyale shi haka. To a wannan tafiya ta We Together sai muka ce al'umma kada mu ƙyale su su yi haka. Shi yasa idan ka ga logon mu ma za ka ga mun logo ne mai arrows guda uku.
Eh, na gani.
Kuma suna kallon direction iri ɗaya. Amma abin da muka ce shine ba a yin ƙasa sai an samar da direction inda ake son a tafi. Sai ƙasa ta zama tana da vision, nan da shekara 100 wani irin al'umma take son ta gina. Yanzu in ka je Dubai zaka ji ya ce sarkin Dubai ya ce a fara ma zuwa space ko haka ya ce sararin samaniya. Kaga yana da wani vision da yake da shi for wannan. To mu abin da muke so shine idan muka samu wannan vision din, sai ya zama duka arms of government namu, da legislature din masu yin dokoki, da executive din masu gudanarwa, da su kuma waɗanda ake cewa judiciary, waɗanda su kuma suke masu alƙalai da kuma hukunci, to sai ya zama waɗannan direction ɗinsu ya zama iri ɗaya ne, dukkan su a wuri ɗaya suke kallo. Da haka nan duk abin da za a je a legislation ana ƙoƙarin a yi shi ne yadda zai kai mu ga gacin wannan abin da muka sa gaba. Da a ce yau ana faɗa tsakanin legislator da executive, yau ana faɗa saboda me? Saboda ba su san muhimmancin rayuwar ɗan adam ba. Da an sani, da faɗan ba zai hana su sai abin da suke buƙatar su yi ma ɗan adam ba.
Amma Alhaji Ibrahim, kuna sane cewa wannan gagarumin aiki kuka ɗauko, kuma ta ina kake da ƙwarin gwiwa cewa za ku
To ai duk duniya, duk inda kaga an gyaran ƙasa, gagarumin aiki ne. Ai to wani abin da nake mamaki, Malam Umar, shin dama sai aiki na da sauƙi ake gyara shi?
Oh, to.
Ah, yanzu kai da kake son kai noma baka da fili, dole sai ka isko inda aka an jaye an gyara ƙasa, kila ma wani ya taɓa noma, sannan zaka yi noma. Ai in manomin gaske kake, zaka isko daji ka sare itace ka fada.
Sosai.
Ka gane? Sannan ka tada gonarka, sannan kuma kai alfahari da abin da kai, saboda me? Kai ka gyara, kai ka dora, kai kai. So abin da kullum wannan tambayar da kake min ita kullum mutane suke min, sai ji to wai sun kuke mu zauna sai abin ya gyaru, to wane ne zai gyara shi ne? Zan baka labari ma, kan baka labarin mage da bera. Bera ne yawa, beraye ne suka ga cewa mage na musu ɗauki ɗaiɗai. Aka zo aka yi meeting, aka ce to lalle wannan magen tana mana banna, tun za ta ɗauki wani, ta ɗauki wani.
Haka ne.
So don haka nan mu san yadda za a yi mu yi meeting. Sai wanda ya fi kowa ilimi da basira cikin su sai ya kawo shawara, ya ce abin da ya kamata mu yi shine mu samu abin da ake ce ma bell, shine kararrawa, kawai sai mu ɗaura mata a waya. Kaga tana shigowa tun daga gate, tana shigowa gidan nan, za mu je kowa sai ya gudu ya ɓoye. Yanzu an samu shawara ko a samu ba?
An samu.
To wa zai je ya sa kararrawa?
To, babbar matsala.
Hajiya Fatima, wa zai je sa kararrawa? To shi ne ya samu ƙasar Najeriya. Yanzu Najeriya kullum zaka ji irin wannan program, mutane sun zauna sun ce ga problem din, yau babu wuta. Yanzu misali abin ASUU strike din ASUU, idan ka ɗauko jaridar 1984 ko ka ɗauko jaridar 1990 ana magana ASUU, kaga da shekara wurin 30 kenan ko? To idan ka ɗauko ta kana karanta, Malam Umar, idan ka ɗauko da ake magana ASUU strike in jiya kana karanta, sai ka tsammanin da same jarida ce kake karanta.
Duk iri ɗaya ne.
Ka kenan ba a yi solving problem shekara 40 ko shekara 30.
Kwarai kuwa. Kana maganar tallafin mai.
Yanzu yau in ka ɗauko, yauwa, in ka ɗauko yanzu ga jiya an yi maganar tallafin mai ko? To in ka ɗauko jarida yanzu ka ɗauko wani, za ka ga lokaci ɗaya sai ya gane cewa ba mu je ko ina ba.
Ana tsaya guri ɗaya.
Ana tsaye wuri ɗaya. To yanzu ana son a gyara, mu mun zo yanzu kamar We Together mun ce mana yanzu wakin wani ya shigo ya kace ce ka wannan aikin babba, ai babba ne. Ai dama asalin Aikin babba ne.
aikin babba.
Amma dole
Amma zai sa yin shi kuma ai shi komi girman gamji da sara ɗaya aka saukar da shi.
Haka.
Saboda sarar nan na farko shi za a fara, sai a ta sarar wurin nan. Wata rana sai ka iso ka ce ashe akwai wani gamjin itace a nan wurin, amma babu shi, komai girman shi kuwa. Da haka nan kowace lalura, komai girmanta, idan mutane suka come together, suka zo tare, shine We Together din. In dai kuka zo da manufa iri ɗaya da tunani iri ɗaya, kuma wannan tunanin idan kana ganin girman shi, to ina ganin baka da 'ya'ya ne. Saboda in kana da 'ya'ya, kaga abin da aka yi ma Hanifa, cewa wannan makarantar ta ne, malamin ta ne, kuma shugaban makaranta.
Wannan Ta Kano ɗin nan.
Ka san ƙasar nan akwai matsala.
Ba 'yar kaɗan ba.
Ta Kano Ka san matsala akwai.
Ba 'yar
Kaga da in kana da shi, abin da zaka fara tunani, Wannan abin ko ba zai yiwu ba, sai mun gwada shi.
Haka ne.
In yaso muna cikin gwada shi, inda muka tsaya sai mu ci gaba, saboda mu abin sa muka mu adalci, dama tafiyar shekara 10 muka sata, 2021 to 2031.
Wai.
A in ka je website din mu za ka gani. Sannan muka rubuta duka itemizing abubuwan da muke son mai, muka sa vision din mu, muka sa agendas din mu, sannan muka sa abubuwan da muka ga ya kamata a ce an caccanza su, an gyara su. Akwai abin da ƙasar duniya suke ce ma primary data, shine data ta farko da ake shimfiɗawa kafin a aiki da ita, wadda ita wannan data ita ce ta ƙididdigan ɗan adam da ke cikin wannan wurin. Saboda in ka yi ƙididdige ɗan adam, yanzu misali yau ya kamata kasancewa a garin Zamfara kaɗai mutum nawa aka kashe daga kaza zuwa ranar kaza. Yanzu in kana son wannan information din, sai dai ka je wurin Turawa, wani ka ji an ce United Nation ne ta ba da kuɗi ko kuma US government ne ta ba da kuɗi, amma ba za ka ga agency na gwamnati na Najeriya sun yi wannan abu ba.
Watakila su suke ma a ce kaɗan aka kashe a tunaninsu.
Ka gane? Sannan yanzu IDPs, abinda muka ƙara tayar mana da hankali, to idan ka ga irin yawan IDPs ɗin da muke da shi, to ka san nan da shekara 5 akwai matsala. To in ba mu samu shugabanci mai hankali bai zama mutane da suka zo su yi mulki, saboda abubuwa kala biyu ne, Malam Umar: akwai mulki, akwai shugabanci. So abinda muke samu mu a Najeriya shine muna samun mulki.
Bambancin su
Muna samun mulki shine in zama oga kawai, in zauna, in sa in sauƙi, ban leading mutane kan abin da ake son a yi. Shi shugabanci shine ka shugabanta, ka shiga gaba, ka shiga gaba wurin abin da ake yi. Yanzu da a lokacin mutanen da, kowane sarki yana da sulken shi na yaki. Da lokacin da ne ake wannan abin na bandit, to bandit ɗin nan kai ya maka sai dai su haɗu da su da shugabanni. Haka yadda za a su fito su yaƙi, haka za ka ga su sarki ya tada yaran shi, shi ma ya ɗauki bindiga an fita. Saboda idan sarki ya fita, kowa zai fito.
Kowa zai
Haka.
Amma mu a tsarin demokuraɗiyya wai sa ake ɓoye can wani gida da manya-manyan sojoji da manya-manyan komishi, a bashi shayi yana kallo a TV yana faɗin abin da ya kamata a yi. Su kaga bambanci kenan. Kuma wannan mun dalaka shi cewa lalle kuma tafiya ce da muke kiran matasa da mata, saboda in kana son canji, duk inda kaga an yi canji to matasa ka gani. Duk duniya tun da aka yi tafaki, tun da aka yi duniya, duk inda ka gani, har ma akwai wanda mutane malamai suke bayani cewa duk taron da ka je kaga babu matasa a wurin, to ka bar wurin.
Ba abin arziki kenan.
Idan ka ga matasa, abin da ake shi yasa kuma matasan nan ake son a yi musu guidance mai kyau, ba a ba su ƙwaya. Kaga yanzu ai duk yadda kaga ana yi na siyasa, gaba ɗaya matasa suke yin shi daga farkon shi har ƙarshe. Kuma matasan nan an riga an gurɓata musu tunani ne. To mu aifin da mu na We Together shine mu canza musu wannan tunani. Na farko, dole ne su sani, su fahimta cewa yau kai ka fi kowa iya saran mutane. Ana sare maka hannu, ka zama kai ne lalura. Kuma duk wanda ya zama sarkin sara a 2019 ko kuma shugaban 'yan daban yaran cikin 19, to da ƙyar ne wannan siyasa za a yi 2023 a yi da shi. Na ɗaya kila ya riga ya mutu. To in ma bai mutu ba, yana da rai, an riga an samu wani sabon yaro matashi wanda ya riga ma ya doke shi.
To, yanzu da shi za a yi.
Yanzu shi za a yi, da shi za a yi. To kai kuma yanzu ka lalace. Kuma wayannan mutane suke amfani da ku. Da yanzu in kun zo gidanku, shugaban naku za a bar shi ya zo, kuna dan laulayin ku na kun sha ƙwaya da sauransu, duk zai ga ya muku magana ya dara da ku. Amma ran da ya ci, ku ƙara koma gidan ku gani, bai ƙara ganin kowa daga cikin ku.
Wallahi.
Ko dan wannan dan empower din da zai ba da ayi ku, ba zai ba da ba. Dan wannan aikin da ake na NDA akwai ma yaran sana'a hannu, ba zai ba da sunan ku ba, saboda yana son a tabbatar da ku, Malam Umar, akan waɗannan shaye-shayen da rashin aiki, saboda in ya ƙara dawa wata shekara kuma kuna nan kuma ku ƙara ɗaukar mishi makami ku ce sai wani sai yayi.
Subhanallah.
So mu wannan sai kayan shine ba ma so a cikin tafiyar mu ta We Together. Mu ba mu ga wani babba da za mu tsaye da shi a Najeriya mu ce sai wani sai kai ba. Abin da muke so shine a fara yin institution din ita Najeriya ita ce abin. In ita ce abin, za mu iya dora kowa a kai. Amma idan muka riƙa yin wani, kullum muna yin wani, to shi wannan fa sai inda yi da mu.
Dama.
So sai muka ce mu ma a tafiyar mu ta We Together, kowane mutum daga wannan national din za mu tafi zuwa wannan world level. So a shugabancin a world level muke son a yi shi.
To.
A world level ka hada da masallatanku da coci coci ɗinku da makarantunku da malaman makarantunku da komai, ku riƙa zauna kuna meeting, ku ɗaura unguwarku, ku san cewa tarbiyya tana da amfani a unguwarku, aure da saki yana da amfani a unguwarku.
Har da
Wa aka ai mu abinda muka ce shine matsalar gwamnati shine wa'annan primary assignment dan abubuwa ƙanana. Kaga rabon gado, mu mun ɗauko shi mun zama babban abu ne a gaban mu, saboda yanzu yaron da mahaifin shi yake ƙoƙari, yanzu ga Fatima kila ta dan samu da pension ɗinta, gratuity ɗinta, idan Allah ya kawo wani abu, ƴaƴanta supposed to continue, amma sai kaga cewa ba za a samu wannan ba. Sannan kuma muna gaya mutane cewa matarka is the most important person to your life.
Sosai.
Matarka. Kowane miji ma so ya kulle wai ka je ka samu wani aboki kana bashi kuɗi ko kana bashi wani abu, a'a, ka tuna cewa ko ƙaninka ko mahaifiyarka ke da rai, babu wanda zai ce ƴaƴanka gobe in baka na irin matarka.
Sosai.
Da haka nan empower.
Make her strong, make her have the love, saboda su kuma yaran da kake ganin an haife su a gida suna buƙatar soyayya a cikin zuciyarsu, saboda yaron da bai taso da soyayya ba bai iya bada soyayya. Yanzu wasu matan da suke complain sai mazan mu, kai, mazan amiji na bai iya soyayya ba, bai taso da ita ba, bai ganta ba, layin da soyayya ta bi ma bai bi ba.
Ta ya za a sami?
Ta yaya za ki samu soyayya ta wurin shi?
Lallai.
So duka wani kan ga wannan abubuwa ƙanana ne, amma mu a tafiyar mu ta We Together mun ɗauke su manya manya da su ake gina ƙasa. Saboda yanzu in ka je ka samu yaro a Ingila ko ka samu yaro a America, za a ga soyayya shi tsakanin shi da shi da uwayen shi, kai ba ma da uwayen shi, da karen shi ma ya fi soyayya da muke da ita tsakanin mu da uwayen mu, da karen su ko da magen su, saboda an koya musu ga yadda za su yi soyayya. Amma yaro yanzu yana makaranta, yanzu kamar misali abin da ya faru na wannan ita makarantar ta Hanifa misali, ka gani har yanzu na kasa gane abin da ya faru, saboda an ce ilimi ne, mutumin yana da ilimi, an ce aiki ne, yana da aiki, yana da makaranta, an ce, amma kaga saboda tunani ya lallace, ya zama akwai greed. Greed ɗin nan kuma dan wani dan tsiro ne ke shiga cikin zuciya sai ya lalata maka. Yanzu haka manyan mutane akwai, yanzu babban mutum za ga ya saci kuɗin Najeriya kai biliyan 50 misali, amma kuma gobe in wata miliyan 100 ta zo kuma ƙara kwashe ta zai shiga mafi ce wannan bata ta samu ta shiga.
To me zai da
To shine muke, wannan shine ciwon da mu tafiyar We Together mu ganin muka yi cewa mun ga Najeriya kamar is a sick nation that needs a healing ɗinta.
Ƙasa ce da ta kamu da
Da cuta.
Da ciwo.
To wannan cuta kuma sai an nemo ina ne babban inda ciwon yake, a warkar da shi, a samu maganin shi.
A cikin waɗannan shekaru 2 da wani abu da kuka taso, ga kuma zaɓe na 2023 na gabatowa, yaya kake ganin yadda al'umma suka karɓi wannan tafiya, kuma ya za ku tunkari wannan?
Wallahi ni dai na je na yi bayani wurare da yawa, kuma duka waɗanda muke bayani, dukan muna bayani da yanzu ma za mu je Kano a ranar 4 ga wata a Bristol Palace, za mu kaddamar da Arewa, kuma za mu je Lagos mu kaddamar da Lagos, za mu kuma bi sauran garuruwa mu je mu kaddamar da su. A Kano kadai yanzu zaka ji kowa labarin da yake, saboda mukan yi live program, mukan yi TV program, mukan yi radio program. Mun yi radio program ina ganin ya fi 50 a Vision FM a Kaduna da sauransu. Yawa zaka saurara shi ma a Liberty muna yi ko da yaushe da safe kamar irin jiya da sauransu. Duk abin da muke ƙoƙari, farko idan zaka fara tafiya shine ka fara kalma ta baki, ka fara wayan ma mutane da kai, ka fara sa mutane su fahimci abin da kake son kai. Kada ka yi tunanin cewa yawan ba yawan ba ne tafiya. Tafiya shine mutum ɗaya wanda ya fahimce ka, to shine zai raka ka inda kuke son ku tafi. Da ka kawo mutane da yawa da ba san inda zaka tafi, wanda idan ka fara tafiya to zaka juyo baya ka isko kowa mai ya dare kuma ya wani wuri. So sai ya zama kowa mun yi inculcating irin wannan labarin to mutane suka ji a jikin mu, to sai mu ci gaba da labarin nan. Amma muna yi, muna haɗa mutanen mu by March, kaga yanzu February gaba ɗaya mobilization muke. By February mun riga mun dire a ward. Mun riga mun gama, mun kai mutanen ward. Yanzu abin da muke so shine yanzu muna da structure, sai mu fara ɗaukan naira 1,000, 2,000, 5,000 muna tarawa. In muka yi wata 5 muna tara su, za ka kuɗin mu sun taru. In mun kai miliyan 1, saboda in muka kai mutum 250 a kowace ward, in kai ta multiplying ɗin shi da 8,809 wards da muke da su, muna da mutum miliyan 2,300,000 da wani abu. Kaga mutum miliyan 2,300,000 na abu na, sai ka ɗauke cikin su, ka ce a ce committed people inda suke cikin su mutum miliyan 1 ne. Mutum miliyan 1 nan kuma mun ce za mu bada 5,000 5,000 duk wata irin mu. Tunda kaga yanzu misali ni in zan bada, kila in ce na bada 100,000 kila a wata. To misali a ce wa'inda suka wani zai bada dubu hamsin.
Amma mafi karanci ne 5,000.
Mafi karanci 50,000. Akwai wanda ma miliyan 1 zai bada. So in ka hada, abin da muke expecting shine za mu iya tara naira mutum miliyan 1 in suka bada 5,000, kaga naira nawa? Naira biliyan 5 kenan.
5.
Kaga kuma mutum ma miliyan 1 da wani abu ba su ma bada ba. To cikin su kuma kila akwai mai naira 100, akwai mai naira 50.
Wannan mafi karancin lissafi kenan.
Wannan mafi karancin lissafi kenan. So idan muka hada wannan kuma shugabanci ne, ba mu ce sauran mutane ba, saboda mu abin da muke tunani mu tara mutum miliyan 20, saboda abin da muka duba cewa a zaben da ya wuce ya gudana na baya 2019, mutanen adadin da aka yi zaɓe mutum miliyan 30, cikin rajistar 'yan zaɓe mutum miliyan 84, banda kuma yanzu ƙarin 'yan zaɓen da aka ƙara yi kuma wannan na voters, continuous voter registration. So in ka haɗo wayannan guda biyu, me muke so ƙarin mai? Kaga yanzu in ka haɗa za ka ga cewa mutum miliyan 50 sun fi mutum miliyan 30. So kuma cikin mutum miliyan 30 ɗin nan, 'yan party ba su wuce miliyan 10 ba. Sauran miliyan 20 kawai wanda za a ba su shinkafa su ce ko a ba su wani abu, ko kuma wani masu yin civic duty nasu cewa su 'yan ƙasa ne za su yi aiki. So babban theme inda muka ba kanmu shi shine da 'yan ƙasa ake gina ƙasa. So mu tafi mu ta We Together shine muna son mu zakular mu gina 'yan ƙasa wanda ba shi ya zo ya yi siyasar wani bane, ya zo ya siyasar Najeriya ce. Shi abin da ya dame shi ƙasar mu Najeriya. Saboda ina gaya mutane cewa wasu zaka ji mutum ya ce ai shi Bayarabe ne kafin ya dan Najeriya, ko kuma shi Bahaushe ne Shi arewa yake kishi kafin Najeriya, ko kuma harshen shi yake kishi na Hausa kafin Najeriya. Wani kuma zai ce maka ni ai musulmi ne, ni musulunci nake tsayewa kafin wani. A cikin musulunci ma ni ɗariƙa nake, wannan izala yake. A cikin ɗariƙan ma ni Tijjaniya nake, wannan Kadiriya. A cikin Tijjaniya ma ni ta gefen wannan nake. Kaga dabe dabe in muka zauna har cikin gidanmu, za ka ga ai a gida ma ba za a ji to ba. To shi muka ce duk wa'annan bambancin ba zai bai bayar da development.
Ba zai bayar.
Saboda idan ka zo ka zauna ka ce yau kana neman paracetamol za ka sha, aka kawo maka paracetamol, ba ka fara ka duba kwali ka gani musulmi ko ba musulmi ba, Dan arewa ne ko dan kudu.
Lalle ba. Ba yi,
Duk in ka duba ma paracetamol ɗinmu daga Ogun yake zuwa, amma ɗaukar shi za ka yi ka sha. Haka takalmi in za ka siya daga Aba yake zuwa, kawai za ka ɗauki abin kai, saboda shi haka ake gina ƙasa. Ba magana inda zo ba ne. Yanzu in ka je America, za ka ga rigunan da ake siya a America sun zo daga Vietnam, sun zo daga China. Duk fada da ka gani ana yi tsakanin America da China, half of abin da ke kawowa importation inda ake musu daga zuwa cikin America daga China yake zuwa. Duk su ba dakatar da wannan ba.
Ba dakatar da wannan
So abin da kullum muke kira al'umma su gane cewa in development wa'annan ba sa tasiri. Mu abin da nake so mutane su fahimta cewa ƙasa tana da amfani wurin mutum. Duk yawan tsawon gemu mutum, duk yawan tawadar sallah, duk yawan zaman ka ya shak ana kiranka a ce ma kai ne ake kiranka sultan, kaga ƙarshen musulunci, ko a ce kuma kai ne dokta kaza na musulunci. Idan ka sauka Saudiya yau, farko abin da ɗan ƙaramin ma'aikaci zai tambaye ka shine passport.
Sosai.
Lalle kuwa.
Passport.
Lalle kuwa.
Wallahi Malam Umar, idan baka da passport ɗin nan, in ka fi kowa ai karatun Qur'ani, ba za ka shiga Makka ba.
Haka.
Tabbas.
Ka ƙasa tana da amfani. Kaga abin da ke so, ina son mutane su yi din shi da addini. Kaga komai zaman ka Islama, Nigeria ita ce ƙasar da Allah garar ta Allah ya baka, ita ce so a kira ka dan Najeriya.
In dai ka rasa wannan,
So idan kana tunanin cewa magana banza ce, ina ruwan da Najeriya?
Ah, lallai.
To ko ina ka je sallan ma yanzu ba za ka iya saka je ka yi dawafi ma Allah ba sai ka nuna passport din Najeriya. Kaga mutane ya kamata su tunanin wannan. Kuma ko kai ne fada, ka sa fada ɗinka, ka sa wani rigar ka ta fada, ka sa wannan hularka, yau idan ka sauka Jerusalem passport, kuma sai an ce ina ka Kuma ta ƙasar ka.
sai ka nuna Kuma ta ƙasar ka.
In ka ce ni ba da ƙasa, tsabar kiristanci ne yasa na zo nan ga cewa a shugaban mu ba.
Lalle haka ne.
Ka kenan ƙasa tana da amfani. Haka nan yanzu duk zaman ka malam Bahaushe, duk iyayenka da Hausa, in kalmomin ka na Hausa ma in kana magana jijjera suke yi. Idan ka shigo duk ƙasar da zaka je, ba zai baka tikiti ko passport na visa ba sai ka fito da ƙasar da ake cewa Najeriya, kuma ƙasar ta yarda cewa kai ɗan Najeriya ne. Saboda ita yanzu ma a baka passport ɗin ma, Najeriya in ta ga ma yanzu za ta iya rubuta ta ce daga yau Umar Muhammad Gombe ba ɗan Najeriya ba ne, ba mu da passport ɗin shi. Duk duniya inda ka je ba za a recognize ɗinka da Najeriya ba.
Haka.
Ƙasa ita ke bada wannan.
Haka ne.
Yanzu akwai certificate ɗin aure, akwai inda idan ka je za ka yi aiki, idan duk inda ka ce malam wani da malam wani suka haɗu su ne waliyai na suka yi mai aure, za a ce ina takardar ta Najeriya ta tabbata kai ɗan kana auren nan. Ka akwai lokacin da ma mutuwa idan ka je za ka karɓi ma ɗan uwanka wani abu ya mutu, za a ce ina certificate ɗin shi da aka ce ya mutu. In ka ce to ai ni ne yayan shi, ni ne ka in ce ai certificate wadda doka a dokance aka ce wannan mutum ya mutu, amma mu baka duke shi take tashi. Su ka ƙasa ba abun wasa bace. Mu kuma nan yanzu sai muka ɗauke ta sakai na kashi, muka batta ba komai ba, muka ɗauke ta muka danka ta hannun mutanen da ba su san ma me za su yi da ita ba, ba su san mutuncin rayuwarsu ba su kansu, sannan kuma ba su san muhimmancin rayuwar sauran mutanen Najeriya ba.
Haka.
So idan ƙasar nan za a yi shekara 100 irin wannan tafiyar da muke ba a yi gyara ba, in ka tashi Umar aka tawo da kai ka dawo yanzu ba na ga mun ba da labarin waye problem ɗin da muke samu na ASUU da sauransu tun 1960s. Yanzu misali wani ya bani labari, ya ce daga Ikeja 1978 zuwa zai shigo ciki ya je koyi ko VI, ya ce haka suke shiga hold up sai sun tashi da sassafe. Ina maka shiga 1978.
Eh, 40 da wani abu, shekara 40 da wani abu.
To yau ma wanda zai tafi, wanda ya taso da safe zai tafi haka yayi.
To.
Ba canji.
Kaga ya kamata a ce mu ƙasa ce wanda idan an ga lalura a ce an yi solving problem. Yau problem inda 'yan sanda suke da shi shine problem ɗin suke shi jiya, shine suke da shi shekara 2, shine shekara gaba. Har yau wannan gwamnatin ta zo ta gama, wannan matsalar lalurar tana nan. In ka je education haka, in ka je health haka. So abin da muke ƙoƙari shine mu al'umma ne sai mun tashi tsaye, mun tabbatar da shugabancin da muke so, mun tabbatar da irin Najeriya da muke son mu zauna, irin Najeriya da muke son 'ya'yanmu su tashi a kanta. Kuma wannan aikin ba za mu zo mu yi shi a Abuja ba, wannan aikin ba za mu zo mu yi shi a state headquarters ba, za mu je ne mu yi shi da al'ummar da suke unguwarmu. Kowace al'umma ta san cewa menene ke faruwa a cikin wannan al'umma. Idan muka fara gyaran mu daga gidaje, muka zo layi layi, muka zo unguwa, kafin ka sani in ka haɗa dama shine ake ce ma ƙasa.
Haka ne.
Amma ƙasa ba a gyaro ta daga sama. Sannan kuma shi shugaban ƙasa bai iya gyara mana ƙasa. Don haka in muka ta rigima cewa wane ne ko wane ne ko wane ne, ba mu gano inda labarin yake ba. Labarin inda yake shine duk abin da muke buƙata, shi shugaban ƙasan nan da tsakanin shugaban ƙasa, elective position da SA da sauransu da za a ba da, da na state da na local government da legislative position da SA ɗinsu da LA ɗinsu da sauransu, mun lissafa a ƙasar nan kawai yanzu guda 61,000 ne.
To, mukaman.
Mukaman 61,000. Kowa yanzu ka gan shi nan wurin yana da cikin wani dan gari da aka bashi na gyaran ƙasar nan, tun daga minista da SA ɗin minista da duk wani ka sani wanda zai shafa. So kaga collective aiki ne, amma me representation na wa'annan mutane 61,000 to the activities da ake Najeriya? Kaga mu yanzu misali idan ka cika mi ko mana wannan tafiya mu za mu yi makasar na ita, abinda muka ce cikin kundin mu shine idan ka zo Abuja aka baka aiki, yanzu kana Gombe ko a Gombe kana wani wuri, so yanzu duk wanda suke ma'aikatan gwamnati akwai abin da IPPS da ake cewa duk an kama data din su. Sai ya zama to kuma su wa'annan mutanen kuma sun zama representative din wa'annan mutanen nan ne da suka sun zo Abuja. Da haka in ƙauyen kuna cikin Taraba a wani wuri, ya kamata kana Abuja, kaga a Abuja kana Kubwa, kana representing Kubwa, sannan kana representing ƙauyen ku da kake zuwa sallah da wasu abubuwa. So ya kamata duk wani abu na tasiri na al'umma da gyaran al'umma da abin da Allah ya sa kai yanzu kana iya samun TV ka ji abin da ake yi, to sai ka ɗauki wannan information ka kai wa mutanenka. Bai yiwuwa a ce ana ɗaukar aiki kana cikin garin Kubwa wani layi, sannan kuma kana ma'aikatar, sannan ka ji duk abubuwan da ake buƙata, amma ka zo unguwarku ka yi mu ka shiru ka ƙyale. Ai kamar sai ka tashi masallaci ko ka tashi a coci ka ce ga abubuwan tsari da gwamnati ta kawo, ga yadda zai taimaka ma al'umma, wannan shinkafa da kuka an yi kaza kaza, ga abin da ake, in akwai cikin ku da kuka san za ku iya participating, in kuma akwai dan uwanku da ka sani wani wuri wanda ka san zai iya. Yanzu kana sakin wannan magana, mutum nawa suka ji? Amma sai muka yi ƙasa wadda ba ma son taimakon juna, ba ma son mutanen mu su ci gaba, ba mu son wani abu. Shi yanzu dan aikin da ma ake ba da a su ake yin shi ma sayar da shi ake yi. Yanzu zaka je wani aiki nan sai dai ka ji an ce wannan aikin naira miliyan 2, wannan aikin naira miliyan 5. Duk da aiki irin na dan sanda da soja a ce wai shi ma sai an zauna an saida. Duka wa'annan tsarurruka muna gani. Yanzu misali za mu ɗauki yan sanda. Me yasa za mu ɗauki dan sanda sai mun zo mu yi announcing? Tun da mun yi NYSC, a wurin NYSC na ba da certificate na makaranta na primary school, na ba da duk wani abu, na ba da degree ina da na yi, sannan an yi certifying ina shan na gama makaranta, sannan na zo zan yi NYSC. A NYSC din na zauna camp, an yi min thesis na jini, sannan na zo na yi atisaye na soja. So yanzu a nan kuma duk kuma an tura ni wurin in aiki, sannan kuma duk wata ana ba da abin da ake kira CV ina ko ana continuous, me yasa ake musu CS ko?
Eh, CDS.
CDS, yawa, ana ba da CDS. So kaga akwai wani jadawali da ya tara mun kundin wani irin ma conduct nake da shi a wurin da na yi aiki. Kaga ana gamawa kamata a ce kwamfuta yanzu za a ɗauki aiki, ki duba cikin wannan list ɗin da muka ɗauko, ki zaɓa mana waɗanda suke yan garin kaza da garin kaza da garin kaza, waɗanda suke da 2-1 ko wanda suke da kaza. Kaga kwamfuta kawai za ta kawo, tunda an koyi phone number ɗin shi har BVN ɗin shi akwai, sai a tura mishi sako gida a ce mishi ga text message, ana buƙatar ka, ana buƙatar ka zo ka yi abin nan, sannan in kana sha'awa zaka ce kana da shi, sai kuma a tura maka kuɗin tahowa ka zo ka yi interview da inda za ka kwana da wanda zai karɓe ka ka yi. Saboda me? Saboda darajar dan adam da ya kamata mu kai. Amma saboda ba mu san darajar ba, za a tara yara gaba ɗaya cikin stadium kamar yadda muka taɓa gani a Najeriya, wasu tattaka junansu saboda suna neman aiki, ko a ce su sawo guntayen wanduna saboda su sha wahala. Kaga waɗannan abubuwan, dignity din dan adam shine ba mu da shi. Shi yasa za ka ga mai kosai ma idan ka santa unguwarku, za ka ga ga kwata nan, ita kuma sai ta kafa abin saidawanta. Kuma al'ummar mu unguwa ba su bace, tunda mu ma muna cin wannan abincin, kuma ma sai me yasa muke zawo ba? Kila ma yana daga cikin dan kwarin da ke tasowa suna fada a cikin wannan. Me yasa ba za mu ba ta wuri ba? Kai malam wane, bari mu baka kuɗi mu haɗa ne a ɗari ɗari mu gyara mata shagon nan ta riƙe mana wannan kosan, tunda muna son kosanta. Kaga shi ake tuna al'umma kenan, shi ne ake kira tunani. So amma duk al'ummar ta zama kowa ya kulle ido, ni kadai, ni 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 ni, ina na fito ni.
Lalle gagarumin aiki ne wannan. Alhaji Ibrahim, mu kalli wato ɓangaren da kai ɗazu, idan zan maida ka baya, cewa za ku ba wa duk wani ɗan takara dandali kamar structure. Me kake nufi da wannan magana? Akwai batun siyasar kuɗi da kai a baya.
Da ubangida.
Kuna so ku kawo ƙarshen siyasar kuɗi da ta ubangida, a daina yaƙin neman zaɓe ana ta kashe kuɗi, ko ku ne kuke son ku kashe wa ɗan takara ɗin?
Mu muke son mu kashe mu ɗan takara kuɗi. Mu abin da muke gani cewa matsalar da al'umma ta samu shine yanzu kamar wanda suke a ward level namu suka tara kuɗin su a ward level nasu, suna iya yin poster, Suna yin duk abin da ya kamata a ce. Kuma ai me kuɗin ɗan takara da yake kashewa? Ai kuɗin da zai sayi form ne, sai kuɗin da zai yi poster, sai amma mahi yawancin kuɗin da zai yi agent da kuɗin da zai ba da. To in mu ne za ku maka agent ɗin fa?
Eh, shikenan. Eh, to
Yanzu shugaba, yanzu ya kace mutum zai shugaban kasa, kuɗin da shugaban kasa, misali lokacin da na sanin na gwamnatin Buhari, an yi budget din biliyan 12 saboda yan agent din da za a ba kuɗi. To in al'umma ta ɗauki responsibility din cewa mu ke son a yi zaɓe mai kyau,
To mu za mu yi agent.
Kaga mu za mu yi agent. To in mu za mu yi agent, kaga nan take yanzu wanda zai takarar shugaban kasa, yanzu wanda za mu yi adopting, in muna da wannan structure har wajen nan take mun ɗauke mishi sauƙin biliyan 12.
Ya samu sauƙin wannan kuɗaɗen.
Kaga wannan biliyan 5 ko da a ce ba sai mun tara ta kuɗi mun bashi ita ba, yanzu babu ta. Ka fahimci na farko, ai kaga mutane suna ganin kamar cewa mu ne za mu ɗauko miliyan mu ba da. A'a, babu ta ne. Sannan yanzu idan ka zo unguwa, tara maka mutane za a yi, ga hakimi, ga shugaba, ga kaza. In za ka tafi za ka ɗauko miliyan 2, miliyan 3 ka ba su, ba su ne kuɗi ake kawo ba? To yanzu da hakimin da sauransu duk sun shiga cikin wannan tafiyar da ake son a yi. Sun fahimta cewa mun ta karɓo wa'annan kuɗin amma bai mana tasiri ba. Yanzu muna son kai mana aiki, saboda sarki ya samu ƙarfin cewa wannan ɗana ne, ɗan garinmu ne, zan iya mishi magana. Saboda duk wanda ka karɓi kuɗin shi kuma baka da baki da za ka yi mishi abin da za ka yi mishi. So kuma abin kuma daɗin tafiyar tamu, Malam Umar, buɗe take. Abin sa muka batta buɗe, mun batta buɗe cewa kuma muna karɓar shawari. Mu abin da ba mu ɗauka karɓa shine a daina, kada a yi, shine ba mu karɓa. Amma idan ka ga wani akwai wani abu da muka kama hanya, kila bai yi tsarin, kana da wani abu da more better da in mun bi shi za mu fi samun wannan abun faster kuma mu yi abin da muke son, sai ka kawo shawarar baka. So abin da ake so shine we together din. Mu abin da muka tunanin cewa sai mun zo tare za mu ma san akwai waɗanda suke more brilliant people than us ne. Yanzu waɗanda muka samu yanzu muke aiki da su, sai yanzu da muke haraka da su. Yanzu akwai jiya muna dan duk sati ranar Wednesday muna Zoom meeting ɗinmu. Kuma wato duniya Allah ya taimake mu, Malam Umar, kaga babu zamanin da mutane suka ji daɗi irin wannan zamani. Saboda in ka tunani, ni abin da tunani, to a duk lokacin Sardauna ne muke so mu yi wannan abu. Da yanzu in zan yi meeting sai na samu waya, ko haka babu ma waya ta tuka, Ko an rubuta wasiƙa, sannan sai mun taso kila mun haɗu Kaduna, wanda suke Maiduguri sai sun zo, wanda suke wuri kaza sun zo.
Ko an rubuta wasiƙa. Amma yau saboda fasaha ta zamani.
Yawwa, to haka majiya duka mun yi meeting din mu, General Assembly, kowa na nan, yan Port Harcourt suna Port Harcourt, wasu ma suna ƙasar waje, amma duka mu gashi muna, kowa zai zo ga shiga fuskan shiga, komai yana yi. Shine a taimakon da Allah ya mana.
To akwai wani abu da ake kallo, fargaba yakan shiga zukatan mutane duk lokacin da wani kyakkyawan aiki ko wata hoɓɓasa ta taso a tsakanin al'umma irin wannan. Ana zargin miyagun shugabanni da shiga ciki don daƙile irin wannan tafiya. Ba ku da fargaba?
Muna da ita, shi yasa nake cewa maka, shi yasa muke ta ƙoƙari mu ga mun sauke shugabancin ya je ƙasa, ya koma a 8809 location. Karfin sai ya zama ba a bar shi a wuri ɗaya ba, ya zama ƙarfin an zube shi a wurin al'umma kuma an saka shi a cikin zuciya
Wai kafin ku kai ga yin wannan?
Kafi dama za a kawo ƙarya, za a kawo, amma abin da kullum in mun je meeting din haka mun ce maka duk ranar Laraba da ƙarfe 8:30 muna haɗuwa, muna tattauna, muna ba da progress ɗin abin da muka yi. Muna da General Assembly, sannan kuma da caucus meeting. So kaga caucus meeting za su zauna su yi meeting, sannan za a zo a gaya ma gida abin da ake ciki. Abin da ake tsoro shine kafin gobe wani ya zo ya ce ga abin da aka kama, ko kuma ya kawo keta ko sharri saboda ayi. Amma babban abin da muke shine duk wannan irin sharrin ko wani shugabanci ko annabawa lokacin da suka yi shi, duk akwai wanda za su zo su yi musu sharri, wani ma za a zo a yi rami mutum su faɗi sauransu, duk ba za ka ki wannan ba. Amma idan ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana, ka ce za ka yi harkar al'umma, wannan abin zai taimaka maka sosai. Allah ya taimake ka, ka tabbatar da kai kan wannan abin da kake.
To a ƙarshe, Alhaji Ibrahim, wani da kila yanzu haka yake zaune yake sauraron waɗannan maganganun ka sun ratsa zuciyarsa, amma watakila wakilan da kuka naɗa cewa su za su yi tuntuɓa har su shigo da su, watakila bai da alaƙa da su ko bai da kusaci. Ya za a yi mutumin da ya yi sha'awar wannan tafiya kai tsaye ya shiga cikin ƙungiyar?
E, kai tsaye abin da zai fara yi shine muna da number ta WhatsApp, 070 6432 6402, 070 6432 6402.
To da Hausa fa?
Sai ka faɗa ma.
Wato 0 7 0 Yawa, to shi ne.
7 0 6 4 3 4.
Yawa.
A ko a 6 4 3 2.
To.
6 4 0 Biyu sifili biyu.
A'a, sifili da turanci ya ce
Ana ka taba da kaga buga. To amma dai za su iya gane tunda
A hakan ma za a gane.
za a gane da turanci ɗin ba.
070 0 shine 070 64 32 6402.
Mm. Mm. Mm.
So wannan WhatsApp da ake mana, ba kira ake ba, WhatsApp ne.
To, oh, WhatsApp za a yi yau to masha.
In kai WhatsApp za a yi guiding ɗinka inda ya kamata ka tafi. Sannan
Ah,
Mm.
za a tura maka number da za ka yi rajista. Sannan za ka je website ɗinmu, za ka ganta www.wetogether.ng.
yawwa. To,
Mm.
In kai typing ɗin shi a Google zai gaya maka site ɗin da yake.
eh.
Kuma in kana shiga za ka gani abin da muke cewa muna registration by referral. Za ka ga referral number ɗin is 700.
Mm.
Da kayan register da ita za ta baka naka unique ID number, sai ake kiran shi We Together ID.
To, eh.
To naka ID ɗin yanzu ina so kuma in gayyace ka, to sai ni kuma in tura maka ID na, sai in ce kai amfani da ID na ka shigo. So kaga yanzu an san cewa kai ɗana ne, ni na kawo ka cikin tafiyar.
To,
To kai ma yanzu za ka gayyaci wani, kai kuma za ka yi using number ka sai ka gayyaci Fatima.
oh, lalle. Eh,
Haka.
lalle.
Ita kuma za mu san cewa idan muka zawo ka za mu cewa Fatima tana cikin mutanen da Umar ya kawo.
Eh, to.
To haka muke so mu gina shi by referral by referral, mutane na shigowa. To muna da sanayya ta wani irin mutane muke kawa.
Na'am, na'am.
Shi yasa aka ce idan ma za ka kawo mutum sai ka mai bayani, ka gamsar da shi, sannan ka tura mishi jadawalin da muke da shi.
Mm.
Mun yi na Hausa, mun yi na Turanci, wanda duk mutane za su je saurara su ga abin da ake kira manifesto.
Mm. Mm.
So da wannan ne muke ganin cewa ita ƙasa idan muka yi shekara 10 irin wannan tafiya, irin wannan labarin da muka yi yau da ni da kai, gobe ma zan je wani wuri in yi, in kun ƙara da ni zan ƙara zuwa kuma sai in ɗauki wani sakta kuma na magana kuma in ƙara mutane bayani.
Mm, mm. Eh, sosai kuwa.
To idan muka ci gaba da bayani, masallatanmu suna bayani, cocinanmu suna bayani, al'umma suka fara wayewa.
Mm. Har mutane su fahimta. Mm.
Mm.
Shi mutum idan kana son ya canza, ka bashi ilimi, ka bashi wayewa, shi da kanshi zai ce wannan. Yanzu akwai wanda yanzu idan ya ji wayewa, ka yana zuwa yanzu kamar ni yanzu in na je tasha aka ce min sai na zauna hadda mai kalangu a gefe, ba zan shiga motan ba.
Haka ne.
Saboda ni rayuwa ta tafi haka nan tsada.
Ah, gaskiya
Sai dai in sayi motar ko in sai hadda wannan kujerar in ce na biya kuɗinta, saboda ni na san cewa ban yi hasara ba, rayuwa ta tana ba.
lalle.
Amma saboda an ɗora mutane talauci, ka gane, sannan waɗanda kuma suke da arziki ya kamata su yi musu faɗan gyaran ba su yi musu ba.
Allah sarki. Sai
Saboda ka san kullum muka yi blaming mu ce ai an je an ba su kuɗi sun karɓa. Kullum ni in na zo zan ce me yasa talaka idan aka ba shi kuɗi bai zai karɓa ba?
Mm.
Kai da ka je Saudiya ka ga yadda titi yake, kai da ka je America ka ga yadda ake karatu, ka ki zuwa ka gaya mishi yadda shugabanci mai daɗi yake.
Wallahi sosai. Mm.
gaskiya ne.
Sannan kuma shi ya zo an kawo mishi ɗan shinkafa shi kace kuma kai zai karɓa.
Allah sarki.
Shi na san bambancewa tsakanin gwamnati mai kyau da gwamnati mara
Da
Da mara
kyau.
mara kyau.
kyau. Mm.
Bai sani ba. Ni na san shugaba mai kyau dai, amma kai da ka zo Abuja, da kai da kake House of Member, da kai da kake commissioner, da kai da kake ma'aikacin gwamnati, da kai da kake mai makaranta, ku ne kuka san wane ne ya cancanta, amma kuma ku ne kuka je kuka haɗa hannu kuka ce babu ruwanku.
To, subhanallah.
Kuma ma 'yan siyasa su je su yi siyasa, sannan kuma kuna blaming din talaka. Kaga babu magana blaming din.
To,
Haka.
To shine gyaran da muke ƙoƙarin mu samu ai.
to Alhaji Ibrahim, muna godiya ƙwarai da gaske da yake
Ai Umar, inda bai kammala ba nake ga daman karkare gaba ɗaya don lokacin ma ba zai kai ba.
da mu tafi tare da shi ba yanzu.
Eh, sai mu rufe duka shirin gaba ɗaya tare.
Eh, to watakila za mu iya ƙara haka da Alhaji Ibrahim na so mu shiga cikin wasu batutuwa, don duk wanda ya kalli fuskar ka zai iya tuna gwagwarmayar da ka yi a baya, musamman ta katin nan da aka yi ta
Mm.
Buhari.
turawa na shugaban ƙasa Buhari, wanda ya game Najeriya gaba ɗaya. Shi yasa wanda ya ganka a sahun gaba cikin wannan gwagwarmaya zai yi tunanin cewa za a kai ga nasara.
Insha Allah.
Ya kai wajen koya kuka yi wajen shawo kan al'umma har suka karɓi wannan katin na tallafawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Ai lokacin shi ma the same wannan tunanin da nake muke da shi, shi muke da shi. A lokacin da muka fara tunanin Buhari, na fara ganin Buhari a zaɓen shi a 2003.
Mm.
So bayan 2003 ya faɗi, sai na gani a nawa tunani na ɗan adam ko kuma ɗan Najeriya, sai ni tunanin cewa wannan mutum ya kamata a ce akwai matsalar da aka samu. Matsalar da aka samu shine mutane ba su san shi ba. Sai na je na faɗa nan, na shiga nan, na samu wasu da ake kiran su da Buhari Organization, ana kiran su TBO.
Mm.
Na samu wata Hajiya Abu Ali, na mata bayani, na ce mata dan Allah a bari mu taimaka mishi mai mishi abin da ake ce ma website.
TBO, haka ne.
A website din sai mu faɗi labari, ya faɗi labarin shi da kanshi.
Mm.
Shi al'umma kada ka bari wani ya ba da labarin ka, ka ba da labarin kanka, saboda idan wani ya ba da labarin ka zai ba da labarin ka a
Da kan
Kila
yadda ya tunanin ka ba yadda kake ba.
ba daidai ba. Mm.
mm.
Sai muka tattaro muka yi mishi farkon website din shi wanda muke karanta Buhari for Change. Da ita muka zo muka yi campaign din 2011, kuma na bi shi a 2011 a 29 states.
Mm. Mm. Mm.
To duk inda na je, garin da muka je campaign, sai in ga al'umma sun taru.
Ta.
So waɗanda muke tare da su 'yan siyasa lokacin nan, irin kamar su Malam Nasiru El-Rufai da sauran abubuwa haka, kullum sai in gaya musu, in ce musu bai kamata a ce muna zuwa ga al'umma sun taru amma ba mu ɗauki wani abu wurin su ba, ba mu ɗauki number su ba, ba mu ɗauki shugabannin ko musu rakca da shugabancin da ya kawo su.
Mm. Ta.
Saboda in suka zo mana tahiya haka a yamutse, to idan muka tashi za mu yi zaɓe ba za su zama muna vote ba.
Eh. Ah.
To kuma da muka zo muka yi zaɓe 2011, kaga mun faɗi.
An faɗi.
Saboda ga al'umma muna ganin ta, in ka ganka ma, in kana dan arewa aka ce maka Buhari ya faɗi, sai ka ta mamaki.
Eh, haka ne.
Saboda za ka ga irin wannan mutane, Amma mutanen ba a tsara su ba, ba a shirya su ba.
Ka ce ina matsalar take? Da sun watse shi.
Daga sun watse shi kenan, kuma babu wanda ke cewa ayi kaza ko ka ayi kaza. In ka ga yanzu magana da nake maka, ina ƙoƙarin ne mu yi wannan abu ya zama akwai inda za a je, akwai inda za a dawo. To wannan darasin da muka samu can.
Saboda darasin da aka
So da muka yi, sai muka ce to lokacin da za a zo, kafin a zo ma a yi wannan na Buhari, mun riga mun yi scratch card na Manara. In ka san yan Izala, akwai Manara da muka tsara masallatun su, muka sa suna donation har suka yi gidan TV su, suka yi wani abu, duk muka yi musu wannan tsarin. Wannan ma shi muka je muka nuna mashi shugaban kasa, muka nuna mishi. Amma abin da muka yi, sai muka yi embedding abin da ake cewa nambobi guda huɗu a jiki. Wannan nambobin, abin da muka so shine idan mutum ya ce zai zaɓi Buhari a lokacin 2015, sai ya tura mana number shi. Iya turo mana wannan saƙon scratch card ɗin, mu number muke buƙata. Shi wannan ba donation din ba shi yake damu mu ba. Idan ka turo number ka muke buƙata, sai mu san cewa wane. To idan muka yi running ɗinka akan platform ɗin INEC, za mu san cewa ga mazaɓarka. So kaga muna plotting mutane based on ina ne mazaɓar su. So mun san mutanen da suke bayar ₦100, mun san cewa wannan mutumin zai iya zama agent ɗin Buhari, ba zai yi ba. To ni tsari da tunanin da nake da shi shine saboda kar a kawo manyan manyan masu kuɗi su zo su yi donation, su hana shi abin da zai yi, wanda kuma ya sha faru.
Su zo su
Ni a asalin tunanin da na yi, sai na ce to kaga idan muka samu mishi kuɗi, muka samu mishi mutane, ya zama mutanen kuma muna da su kamar mutum 100,000 ko 500,000 ko dubu dan abin da muka yi coordinators kawai, muna da ƙungiyoyi 500 da wani abu, muna da coordinators 400,000 da wani abu. So abin da muka buƙata mu yi lokacin nan shine idan muka tara mishi kuɗi, ya zama shugaba, ya zama shugaban ƙasa, muka yi mai poster, muka yi mai komai, kuma ya zama yana da channels ɗin da kullum zai riƙa jan abin da ke faruwa a wannan mazaɓun guda duka na Najeriya, mutane na mishi bayani, muna ganin zai zama shugaban ƙasa wanda yake so. Amma wasu 'yan siyasa sai suka fahimce ni, sai suka gane dakalar da zan musu. So babban akwai wani wanda ba zan faɗe shi ba yanzu, yana nan kuma yana ji na wannan program ɗin da na yi. Mun je mun sama shi, ya je ya gama wani da ce ina buƙatar kuɗi lokacin nan saboda a tabbatar da aikin ya faru. Sai ya zo yake gama wannan, ya ce kada ka yadda a yi wannan abu, saboda idan kuka bar shi, wannan yaro ya kira ni lokaci, ya ce wannan yaron ya wannan aikin, to Buhari zai samu wannan ƙarfi, to ya kamata a yi abin da
Taƙaita, lokaci yana
a yi ƙoƙari a bari mu mai funding ɗin shi. To kaga idan kuka yi funding mutum, kaga wani ma zai zo ya ce mishi zan baka kaza, zan baka kaza, zan yi kaza. To kuma kaga inda abin ya kawo mu. To shi ne muka ce to wannan lesson ɗin da muka samu yanzu, sai mu amfani da shi. Kuma kaga shi abin da ake cewa shine duk abin da kaga ya same ka na iftila'i, to jarabawa ce daga Allah. To kai amfani da shi kai gyara abin da za ka gyara.
ita kuma ka
Haka shi yasa ni dama wasu ba su ma san ni ba, ni ban taɓa tunanin in bani mukami ba, kuma bani ma son mukami, saboda mukamin bai da wani tasiri in ka san abin da za a baka baka iya yi. So ka yi abin da ka san za ka iya yi, ka bar mu waɗanda suka fi ka iya su zo su tara su yi abin da suke son.
To Alhaji Ibrahim, shugaban wannan ƙungiya ta We Together Nigeria, muna godiya ƙwarai da ka ba mu lokaci, kuma ba mu gama ba, za mu samu wani lokaci da insha Allah in muka aika maka da goron gayyata za ka
Yau kan an yi ƙararraf. Gaskiya da za mu ƙara,
Insha Allah.
amsa.
Haka. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja.
Ina jin-
Kuma muna fatan dai an ji daɗin kasancewa da mu, an ilmantu, an faɗakartu, ta wani ɓangaren kuma an nishaɗantu. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, da kuma madadin shi bakon namu na yau, wato shugaban ƙungiyar We Together Nigeria, wato Alhaji Ibrahim Abdulkarim, da kuma ita hukumar gudanarwa ta wannan kafa Kaftan TV Hausa, ni naku nake cewa mu yini lafiya.
Kan ce.